Idan muka koma ɓangaren siyasa, jam'iyyar APC, kamar yanzu yaya alaƙarka da gwamna mai ci Abdullahi Umar Ganduje?
A jihar Kano?
A jihar Kano.
Ni ɗan jam'iyyar APC ne, shi ɗan jam'iyyar APC ne, gwamnatin Kano ta APC ce, gwamnatinmu ta APC ce a Kano, kuma mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi ne jagoranmu, shi ne shugabanmu a jihar Kano. Muna masa fatan alheri, kuma duk inda muka ga akwai kafar ba da shawarwari muna bayarwa domin a ga an inganta al'amura.
To da kake maganar shawara, kamar lokacin da aka samu rashin jituwa tsakaninsa da mai martaba sarkin Kano, ba a ji ka ce wani abu a kai ba.
To ai abin da watakila zan tunasar da mutane, ni hakimi ne na sarki, ɗan majalisar sarki, ni shugaba ne a jam'iyyar APC, shugaba ne a cikin gwamnatin jihar Kano. Don haka ba kima ta bace don zan ba wa mutanen biyu shawara in zo titi na faɗan na ce kaza na ce kaza. Dukkaninsu mun san irin shawarwarin da muke bayarwa a kai.
Wato ka yi magana kenan a saƙi, duk ka yi musu magana.
Duk muna ba da shawarwari, ba wai zan fito ce na ce kaza na ce, amma shi ita maslaha wato kamar ciwo ne, rana ɗaya sai ciwo ya shige ka, amma sai ka shekara shekaru ma kana shan magani ba.
Amma wasu na ganin cewar yadda abin yake ta tafiya, darajar masarautar Kano abin ya shafe ta, sannan an bari kamar siyasa ta shigo ciki, wanda ya kamata a matsayinka na tsohon gwamna kuma jagora a APC a ce ka fito ka yi magana.
To ai shi ne nake gaya maka, bayan ni tsohon gwamna ne kuma ni dan majalisar sarki ne, yau shekara ta 10 cif a matsayin Sardaunan Kano. Don haka ina sane da, na san kimar masarauta, na san kimar gwamnati. Kusan ni na haɗa duk biyun, don haka ina da masaniyar ya meye kima da matsayi da darajar masarautar Kano, na san meye kima da matsayi da darajar gwamnatin jihar Kano. Kuma in ka tuna, shekara 8 muka yi kusan mai martaba marigayi sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, Allah ji kansa, shi da kansa yana gaya wasu ma cewar a shekaru 50 da yana mulki babu lokacin da ya samu nutsuwa da kwanciyar hankali kamar sanda muna gwamnati. Ba don kuma saboda mun samu fahimtar juna, an samu tafiya tare.
Ya baka ba Ganduje shawara shi ma wannan sarkin ya samu wannan abun ba?
Ina kai ka cewar wato ai irin wayannan shawarwarin da na sarkin da na shi gwamna duk muna ƙoƙarin mu ga kowannensu a fahimci kurakurai, kowa da irin nasa, ba wanda baya kuskure a rayuwa. Amma a matsayina misali ni yanzu a Kano, ai ba fitowa zan yi a titin ce na ce kaza, na ce da gwamna kaza, na ce da sarki kaza, ko na gaya wa 'yansu kaza. Ga muna nan muna bi muna ba da shawarwari, kamar yadda na ce shi ciwo in ya zo zai iya shiga rana guda, amma sai a yi shekaru ba a gama ba. Fatanmu shine a samo maslaha da za a samu ƙarin fahimtar juna. A Kano muke, Kanan nan ita ce jihar mu, ko gwamnati ko masarauta duk abu ɗaya ake wa, duk dai da bazar al'ummar Kano muke rawa, da masarautar da gwamnati. Don haka ba za mu so a yi wani abu da zai cutar da masarauta ko ya cutar da gwamnati ba, domin duk abubuwa ne wanda suke kowa aikin ka zo na zo ne. Nan da shekaru kaɗan wannan baya nan, wannan baya nan, amma gwamnati tana nan, masarauta tana nan. Don haka mu wannan akan haka muke cewar a samar da maslaha, kuma ba fitowa zan a titin ce ga irin shawarar da na bayar ba, amma muna ba da shawarar, kuma in Allah ya da muna sa ran za a samar da mafita yadda za a sami warwarewar al'amuran sha Allah.
To kamar a siyasance a jihar Kano ka taɓa yin takara, ka shiga PDP, ka soma da masara, ka shiga PDP, ka koma, kuka koma APC, aka zo aka yi juye aka koma PDP, aka ƙara juyowa aka dawo APC. Kuma galibi kai da tsohon gwamna Kwankwaso ku ne sai ku ɗan juya, wannan sai ya koma waccan jam'iyyar wannan. To yanzu misali a ce in aka kaɗa gangar 2023 a ce Kwankwaso ya dawo APC, za ka koma PDP?
A wato abin da mutane nake jin sai dai in wanda bai fahimci mai faru ba. Ba barin jam'iyya nake ko Kwankwaso yana barin jam'iyya don ina ciki ko don yana ciki ba. Zancen ANPP, INPP babu ita, har ta narke ta zama a cikin APC, ai muna na ANPP ɗinmu. Mu Muka kafa APC. Da muka kafa APC, na wannan bayanai da dama, aka sami kuskure na son zuciyar shugabanni na riko na APC a lokacin a jihar Kano da Sokoto da Rivers da Kwara da Adamawa da gwamnonin da suka dawo cikin APC. Shugabanni na riko na APC nan a lokacin sai suka nuna ai duk waɗanda ma suke jagorori a wannan matsayi, wayannan da suka bijirewa jam'iyyar su ta PDP suka dawo ciki, sai aka ce su ne wuka da nama. Muka ce wannan ba adalci ba ne, ba adalci ba ne. Sun zo da gwamnati, sun tarar da masu jam'iyya, a zo a zauna a fahimci juna, a gaya za a tafi tare. Shine argument ɗinmu a shekara ta 2013. Al'ummar mu gaba ɗaya, kowa ya san a Kano APC, a Kano a wannan lokaci da aka yi APC, ANPP ce kashi 90 cikin 100.
To don haka sai kuka yi fushi kuka koma PDP.
Na ganin ba za mu yi amfani da kalmar fushi ba. Al'ummar mu gaba ɗaya, sai da muka tura duk ƙananan hukumomin mu 44 a Kano. Kowa ya kawo ra'ayin cewar da mu zauna a yi wannan cutarwa, mu koma inda za mu samu mutunci da masala, domin mutunci shine a kan gaba a kowane al'amari. Ba muka koma PDP, ai shine muka dawo kai.
magana yanzu idan muka koma tambaya
Da muka koma PDP, muna PDP nan an doso zaɓe, still so wa'annan su Bukola, su Kwankwaso, sai suka zazzagi APC, suka sake dawa PDP. Da suka dawo, shugabannin PDP sun tadda mu da shugabanmu Ambassador Aminu Wali, mu muke tafi da PDP. Suka zo wani tudu na gangare, sai aka ce a ai lallai jam'iyyar nan kutum sai a ɗauka a baiwa Rabiu Musa Kwankwaso. Muka ce a ya zo mu haɗu da mu da su. Sannan muka koma PDP, mun ta da Aminu Wali da abokan tafiyarsa, muka haɗu muke tafi da PDP cikin masala. Amma da Kwankwaso ya dawo, sai aka ce a shi ne da jam'iyya, shi ne da muka ce a wannan rashin adalci ne, ba kuma za mu yarda da wannan ba. Shugabannin PDP suka ce sam.
To yanzu misali, yanzu idan aka ƙara maimaitawa, misali 2022 da uku, ya ce zai dawo jam'iyyar APC, kamar za ku ƙara?
da uku, Ai ba wai dawowarsa ba ce. Ai na sha faɗa cewa mu ba wai Kwankwaso ne yake mana laifi ba, ba kuma shi ne yake samu bari ba, domin ai ba ma shakkar dawowarsa. Karka tuna fa yana zaune akan kujerar gwamna, na ka da shi. Saboda haka wannan ba shi ne ba mu laifi dama a shugabancin jam'iyyar ne. In ya dawo, ai mun yi murna, mun yi marhabin da shi da ya dawo PDP a lokacin. Amma aka kyankyasa ƙasa daga shugabanni, aka ma rushe shugabancin jam'iyya na Kano gaba ɗaya. Aka ɗauki wai kwamitin riko, aka yi mutum bakwai. Mutum bakwai nan kuma sai aka kawo duk 'yan gidan Rabiu Musa Kwankwaso wai su riƙe jam'iyya. To haka wannan ai babu wani adalci da zai tabbatar da wannan kuma a karɓa. Muka ce ba mu yarda da wannan ba. Kuma kullum ni ina tafiya ne da ra'ayin al'ummar da muke jagoranta.
Idan suka ce ku ƙara barin jam'iyya, za ka iya barinta?
Amma akwai dalili. Ai wayancan dalilan a bayyane suke, kuma duk kowa ya shaida an zo an rusa shugabanci na jam'iyya ba tare da wani dalili ba. Har kotu an je, kotu ta ce kada a yi, amma suka ci gaba suka rusa shugabancin jam'iyya.
To kamar
aka ba mutum bakwai su riƙe.
An san ka da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Kun taɓa zama tare, kun yi jam'iyya ɗaya da sauransu. Aka zo kuma a wani lokaci can kuka raba gari, zaɓen 2015 bakwa tare. Zaɓen 2011 bakwa tare, yanzu kuma gashi ana tare.
2011 ne.
Kamar alaƙarka da Buhari irin ta da ta dawo ko kuwa?
Ai dama babu wata alaƙa da ta rushe. Abinda kawai ya sa ma muka zama ba inuwa ɗaya ba, muna ANPP tare, Buhari da waɗanda suke tare da shi suka ɓalle suka kafa CPC, wanda kuma dimokuraɗiyya dama ta gaji haka, cewa duk wanda ya ga yana da ra'ayin zai haɗa kai da waɗanda suke tare da shi su haifar da jam'iyya, suka samu rajista suka yi CPC. So a 2011 ai ni ne wa ANPP takarar shugaban ƙasa, Buhari shi yi wa CPC takarar shugaban ƙasa. Yana jam'iyyarsa ta CPC, yana jam'iyya ta ANPP. Sanda ya bar ANPP ya tafi CPC, kaga kamar mu ma da muka samu dalilai ne na barin wannan jam'iyya mu koma nan. Shi ma da ya ga wannan an zo wannan gabar yana da dalilansa, shi za a
tambaya. Yanzu yaya alaƙa tsakaninka da shi?
Alaƙa ta ni dama ai da ni da shi, tsakanin Ibrahim Shekarau da Janar Muhammadu Buhari, ba wata matsala. Matsala ce ta jam'iyya. Muna NPP tare, me ya jaza, me ya gani suka bar NPP suka kafa CPC. Ina NPP ɗina yana CPC, haɗakar jam'iyyar APC.
Amma yanzu kamar kukan ɗan zauna da shi haka ka bashi shawara tun da jam'iyyar ku ɗaya da sauransu?
Ai shi hurumi na ba da shawara hawan hawa ne, kuma dalili ike kawowa. Na zo mu muka kafa APC, daga jam'iyyarsa ta CPC ya sami shiga APC, daga jam'iyya ta ANPP na sami shiga APC. Yanzu dukkaninmu 'ya'yan jam'iyyar APC ne. Idan sanadi ya yi da dalili da hurumin da ya dace a tattauna da juna, ai mun sadu a gurare da dama, an gaisa kuma cikin walwala kamar ma ba a taɓa yin jam'iyyu daban-daban ba. Kar ka manta APC haɗaka ce ta jam'iyyu daban-daban. Akwai wanda suke PDP ma sun da APC. Su kansu su Kwankwaso da suka shigo APC, da ya fita ya koma PDP, ai ya bar jama'a jingim a cikin APC wanda shi ya zo da su cikin APC, ya tafi ya bar su a nan. To wannan kusan demokaradiyya haka ta gada. Ni abin da na yarda da shi shine duk sanda ka tsinci kanka a kowace jam'iyya, abubuwa biyu ne za su yi maka jagora ko suke min jagora. Na farko, da suwa kake mu'amala a cikin jam'iyya, kuma wace irin mu'amala ake yi. Domin duk jam'iyyun nan uwa ɗaya uba ɗaya suke, a kan kowace jam'iyya akwai nagari akwai lalatacce.
To kamar yanzu misali da ake maganar cewar mutane suna maganar mulki idan an gama wannan shekara hudun ya koma kudancin Najeriya, kamar wasu kuma na ganin cewar kawai mai ƙarfi ya kwata, kamar kai menene ra'ayinka?
Ni ra'ayina kullum shine ko mutum ɗaya ne a cikin al'umma yana buƙatar a yi mar adalci. Mu zauna mu tattauna mu ga menene zai zama adalci ga kowane ɓangare na Najeriya, domin muna buƙatar zaman lafiya. Kashi 95 na duk inda ka ji ana rigima a duniya, rigima ce ta zaton an zalunce ni, kowa ne yana ganin an zalunci al'ummarsa. Wannan shi ke haifar da rigima. So abin da muke nema a Najeriya yanzu shine mai ƙoƙarin a inuwar jam'iyyar da muka tsinci kanmu ta APC, mu zauna mu tattauna mu ga menene adalci yadda kowa zai ji ana tafiya tare da shi kuma ana mulkin nan tare da shi, kuma ya samu nutsuwa da jama'a su samu nutsuwa. Da haka ni na ganin wato duk da dai ba mu kai wannan fage ba yanzu, kuma al'amari ne na.
Amma kai a tunaninka mulki ya tsaya inda yake ko ya sauya ya koma wani ɓangare shine adalcin to?
To ni a tunani na adalci shine a zauna da duk da ruwa da tsaki ya shafe su a yi shawarar ina ya kamata a yi. Ai misali in ka kalli PDP, ai sun sa a cikin tsarin mulkin su ma a yi karɓa karɓa, in ɗan arewa ya yi ɗan kudu ya yi, in ɗan kudu ya yi ɗan arewa ya yi, amma baya cikin constitution na APC. Amma akwai abin da ake kira wato constitution of common sense, wato tsarin mulki na hankali. A tsaya a yi tunanin me ya kamata. Yanzu misali yau a ce ni ne ɗan takarar shugaban ƙasa, sai ka ji na ce na ɗauko ɗan Bauchi zai mu running mate. Ai ko baka san me dimokuraɗiyya ba za ka ce wannan hauka ne. Amma ka ga ba a rubuce yake a cikin constitution na ƙasa ko na jam'iyya ba cewar ga wani ɓangare da lalle za ka ɗauko mataimakinka. Amma hankali ya gamsar da cewa yau na zama ɗan takarar shugaban ƙasa, mataimaki na ya zo daga kudu. Haka.
Wato kana ganin cewar dai misali yana da cikin tsari na adalci idan wani ɓangare ya yi ya ba wani ɓangare.
Wannan haka yake, ya kamata a ce a kalli wannan, amma kowa ya bujiro da dalilansa. Ai a yanzu an fara tattauna, akwai masu ganin a'a ai lallai mulki ci gaba da zama a arewa, sai ka saurari dalilan su ka ji. Akwai masu ganin lallai a ba wa kudu dama, a kudun ma wasu na zance a'a South West ne, South South ne, South East ne. Haka mu ma a nan arewan ana tunanin a'a North West ne, North East ne, North Central. To duk
Amma kai a matsayin ka na ɗan siyasa, tsohon gwamna, tsohon minista kuma sanata mai ci, menene ra'ayinka yanzu in na tambaye ka?
A'a, ai na gaya maka ra'ayina ya ginu akan kalmar ayi wa kowa adalci. Kuma magana adalcin nan ba mutum ɗaya ne zai zauna ya ce ga hukuncin adalci, sai ka kira.
Amma kai a tunaninka adalcin kamar ina ne?
A'a, ai ba shi sa nake so in gaya maka, ba zan ce a'a A bai wani ɓangare kaza saboda adalci ko a hana wani ɓangare ba. Tattaunawa da dalilai, domin duk sanda ka yi hukunci ba ka saurari uzurin wani ba da dalilansa, to za ka zalunce shi. Ka tsaya ka ji, sai ka ji ra'ayin mutane, in ma kai kana da naka ra'ayin sai ka bujuro da shi, sai a auna ra'ayin wannan da ra'ayin wannan da ra'ayinka da ra'ayin waɗannan, sai a ga wanne ne zai fi zama maslaha. Misali, bari in baka misali, a shekara ta 2099 da mulki zai dawo na siyasa bayan an gama wancan mulkin, ai kusan jam'iyyun gaba ɗaya a lokacin da PDP da ANPP da duk su AD, kowa ya gamsu cewa an yi wa South West wani laifi na rushe zaɓe na June 12. Gaba ɗaya sai aka ce 'yan takarar nan na 1999 duk su zama daga South West. Wato tattaunawa ce da hangen a warware wata tsohuwar matsala ya haifar da wannan. Shi sa aka waye gari ɗan takarar PDP Obasanjo ne ɗan South West, ɗan takarar ANPP Falaye ne, duk da a lokacin ba ma ANPP yake ba. Ɗan takarar AD shi ma ɗan South West ne. Sai zama na jam'iyyun nan guda uku fitattu a Najeriya duk suka yi ittifaƙin cewa ɗan takararsu a 99 ya zama ɗan South West don a warware waccan mushkila da ta faru tun
Wato kana ga dai daga ƙarshe a wannan ɗin ma za a zauna ne?
Yawwa, ni a fahimta ta kuma ina kyautata zato, ina fatan jam'iyyar mu ta APC za ta zauna ta saurari duk shugabanni na APC, za a zauna cikin lumana a kalli duk irin waɗannan ƙanana ƙananan al'amura da suka shafi kowane yanki, a baje su a tebur, kowa a ji hujjojinsa, sai a sami maslahar. Domin duk al'amari ko da addini an ce a dinga kallon maslaha ta al'umma, menene zai fi haifar da zaman lafiya, menene zai fi haifar da samun yadda a tsakani, da kuma kalmar nan ta adalci ita ce za ta ba da nutsuwa a samar da gwamnati da kowa zai ji cewa eh, an gamsu, an amince. Amma tursasawa don kana da yawa kullum ka ce a'a kai ba za ka saurari kowa ba, yawanka ya ishe ka, wannan ba dalili ba ne, ba zai zama hujja ba.